Akaramakallahu, ya labarin zuwan sojojin Faransa Najeriya ne kam?
Maganar zuwa da sojojin Faransa babu.
A, kai ma za ka yi aikin sojan kenan?
Kai daga kallo na kasan ma ni ma soja ne. Kai kana kallo na kasan soja ne.
Kai malam, kashe mutum fa, mutum fa, kai ma za ka iya? In ka zama soja za ka iya kashe mutum kenan?
Yau a ba da dama a ce a riƙe bindiga, ya kake zato mana?
Kana nufin za ka ɓarar da mutane da yawa kenan.
Kai kasa za a ebi gawawwaki wallahi. Za a jibjib, za a ebi marganya da yawa a ban ƙasa.
To ku dama mene aikin ku, akaramakallah?
To mu aikin mu ya muruna bil qist minan nas. Umarni da ayi adalci tsakanin mutane. To a mana adalci, sojojin Faransa su zauna a Faransan su, na Najeriya su zauna a Najeriya.
To in sun zauna, ku me za ku yi?
Za mu riki ɗaya gaba ɗaya, za mu koma security. Dukkanmu duk za mu rikide. Inda maganar tsaro ce matsalar Najeriya, to duk mun juya mun zama security. Duk mun canza, su yi zamansa a ƙasarsu, mu ma mai zaman mu a ƙasarmu. A ba da dama a sha mamaki. A ba da dama a sha mamaki. Ba wani wanda zai zo mana da wani sojan Faransa, ba mu yadda ba, ba mu amince ba, ba mu lamunta ba. Makwabtanmu ba su yadda da su ba, mu ma ba mu yadda ba. Sojojinmu sun ishe mu, a bar mana kayanmu, kayanmu ne. 'Yan sandanmu sun ishe mu, a bar mana kayanmu, kayanmu ne. DSS ɗinmu sun ishe mu, a bar mana kayanmu, kayanmu ne. Duk jami'an tsaronmu na Najeriya sun isa. Ba ma buƙatar a gayyato mana wasu. Allah ya ce innal ladina yakfuruna bi ayati llahi, lalle wanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suke kashe annabawa ba tare da gaskiya ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas, suke kashe mutanen da suke umarni da adalci. Allah ce fa bashirhum bi azabin alim, ai musu bishara da azaba wacce take mai radadi.